أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya mana arzikin kasancewa wannan majalisi mai albarka, wanda muke tunasar da junanmu akan al'amuran da suka shafi ibada da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, wanda muke duba wannan littafi na Risala, wallafar Abu Muhammad Abdullahi bin Abi Zaid al-Qairawani, wanda yake akan mazhaba ta Imam Malik rahimahullah. Wannan zama shine na 24 insha Allahu. Zaman da ya gabata a wannan zaure mun tattauna akan abin da ya shafi wato nafila ta raka'ataynil fijiri da kuma tahiyatul masjidi, da mun ji ƙa'idoji da kuma sharuɗan da malam ya kawo na yin waɗannan nafilfili. Za mu shiga sabon babi wanda zai magana akan hukuncin limanci ko kuma hukuncin liman da kuma mamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce babun, wannan babi ne fil imamatu wa hukumul imami wal ma'mun, wato babi da zai magana a hukuncin liman da kuma hukuncin mamu. Yace wa ummun nasu afdaluhum wa afqahuhum, ya ce wanda ya fi mutane falala kuma ya fi su fahimta ta addini shi ya kamata ya jagorance su, musamman a wurin ibada, a wurin sallah, saboda sanin hukunce-hukunce na yadda za a gyara sallah in ta ɓaci, da kuma yadda za a yi karatu, da yadda za a yi tsayuwar sallah. Wurin falala kuma wanda ya fi su kyawun ɗabi'u, wato a samu mutum mai kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawan mu'amala, wanda duk wanda ya bi shi zai samu natsuwa, mutumin kirki yake bi. Sannan kuma wanda ya fi su fahimtar addini, akwai ƙira'a tare da shi, akwai sanin hukunce-hukunce na fiƙihu na sallah da sauransu dai, to shi ya kamata ya jagoranci al'umma musamman a wurin sallah. Wala ta ummul mar'ata fi faridatin walal nafilati, amma mace ba za ta jagoranci sallah ta farilla ba ko sallah ta nafila, la rijalan wala nisa'an, ba ga ta jagoranci maza ba ko har mata ma ba za ta jagoranta ba a wannan mazhaba kenan. Wa yaqra'u ma'al imamu fi ma yasirru fihi wala yaqra'u ma'ahu fi ma yajharu fihi. Malam ya ce idan mutum mamu ne yana bin liman, to sai aka ce zai yi karatu tare da liman a cikin sallar da liman yake sirranta karatu. Wato kamar yadda aka ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, to kai ma a matsayinka na mamu idan ka zo kana bayan liman a sallar da ake asirtawa, to wajibinka ne ka yi karatu kai ma.